أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته وصفاته وأفعاله, وأشهد أن سيدنا وحبيبنا قدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم حامل الرسالة ومؤدي الأمانات, صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, إخواني في الله المستمعين والمستمعات, أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة, وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, bakwam da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ban manta ba har yanzu muna nan a karatunmu na fiqhu a littafin Samaruddani, wanda Sheikh Malam Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani ya rubuta. Wanda idan ban manta ba mun tsaya inda malam yake cewa anna malakal maut yuqbidu al-arwaha bi izni rabbih, cewa lalle mala'ikan mutuwa yana ansar rayuka ne da izinin Ubangiji. Kuma malam ya ce lalle fiyayyen ƙarni shine ƙarnin da suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka imani da shi. Haka sun sannan waɗanda suke bin musu dan habibi ne, waɗannan sun fi waɗannan, waɗannan sun fi waɗannan, waɗannan sun fi waɗannan, haka haka har duniyan ta ƙare. A yanda hadisin ya zo shine duna duna hatta tafna, haka duniyan za ta yi har ta ƙare. Saboda haka malam ya ce to fiyayyen ƙarni su ne dai waɗanda suka manzon Allah suka imani da shi. Kuma lallai fiyayyen sahabbai shine a cikinsu akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Usman, sannan akwai kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhum ajma'in. Domin duka sahabbai mafifika ne, dukan suna da nasu matsayin, amma waɗanda suka fi su ne malam ya lissafo maka su. Saboda haka malam ya ce to duka waɗannan sahabban duk abin da kaji ya faru a tsakaninsu, ba ma su kawai ba, duk abin da ya faru a cikin sahabbai, malam ya ce wal imsaku amma shi daga bainahum, da kamewa bisa ga abin da ya faru tsakanin sahabbai da gyakace-gyakace bayan fatu manzon Allah, ko kuma wannan nuna wani bai da gaskiya wannan kaza. A'a, malam ya ce duka kala kanka bisa ga wannan tunanin. Domin idan mun lura za mu ga a hadisi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa iza zikira ashabi fa amsiku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ga an ambaci cewa sabbai na sun kaza sun kaza, manzon Allah ce to fa amsiku, ku kama bakin ku kai. Abinda za ku ce shine radiyallahu ta'ala anhu. Ba wanku da cewa to kaga an yanke hukunci, kaga wannan shi yayi kaza, shi yayi kaza kaza. A'a, manzon Allah ce kai ku kama bakin ku, magana ku kai radiyallahu ta'ala anhu. To wani khabar ya zo a cikin wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum gardan min ba'di, faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum, ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم, ومن أذاهم فقد أذاني, ومن أذلني فقد أذى الله, ومن أذى الله يوشك أن يأخذه. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah akan sahabbaina. Allah Allah fi ashabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku riƙe su kaman karan bara, shine abu mawulakanci ko manzon Allah ce kar ku riƙe su a haka bayan kun ga na yawa fati. Allah ce kar ku musabbai na haka ba a na bayan wafati na. Domin duk wanda kaga yana son sahabbai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce yana suna ne shine yake son su. Da baya suna to ga da ba zai so su ba. Sai ya kaga yana faɗa, sai ya kaga yana faɗan aibin wani ɗaya daga ciki, ko ya rasa yadda zai yi ne da ni. To amma shine zai sa haka, to sai ga yana kin sabai, ya rasa yadda zai da ni, yana so ya aibata ni, sai ya rasa hanyar da zai biyo, sai biyo ta sabai, kaga yana kina kina duk manzon Allah. Duk kuma wanda ko yake son su, shi kuma yana suna ne, sai kuma sannan ya so sabai. Manzon Allah ce to duk wanda ya cutar da su to fa ya cutar da ni ne, duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce shi kuma duk wanda ya cutar da shi to kuma fa ya cutar da Allah ne. Shi kuma duk wanda ya cutar da Allah me Allah subhanahu wa ta'ala ya sarke shi da hukuban da ta dace da shi wannan laifi da ya aikata. Saboda haka da abin da aka faɗa a cikin sabai kai iyakanka radiyallahu ta'ala anhu ka ba wanka. Wal muradu bi hadha al imsaku amma waqa'a bainahum min an-niza'i wal qital fi Sham bayna Ali wa Muawiya radiyallahu anhuma. ولما يقاتل علي رضي الله عنه حتى قتل عمار بن ياسر رضي الله عنه, وكما في وقعة جمل بين علي وزبير وطلحة رضي الله عنهم, وترى أنهم كلهم مأجورون في ذلك لأنهم مجتهدون, فالمصيب منهم له أجران لاجتهاده وإصابته, والمخطئ له أجر واحد في اجتهاده. Malam ya ce saboda haka ai abin da manzon Allah yake nufi bayan je ko bi ma'ana al-imsaku amma waqa bainahum minan niza, ka kama bakin ka kawai bisa ga abin da ya faru tsakanin sahabbai daga niza, dan irin jayayya, wannan ya ce yino bai yadda da abin da wane ba, yana ganin nashi ne yake kan kaza ko kaza, ko dan yakace yakacen da aka yi a garin Sham da aka yi. Malam ce in irin wa'annan haka da suka faffaru, to irin su ake nufi, to ka kama baki akan, domin akwai yaƙin da Sayyidina Aliyu ya har aka kashe manyan sahabbai da shi da Muawiya. Har a nan in za ka karanta za ka ga cewa to me yasa Sayyidina Aliyu har yaƙin nan wanda shi kuma ya san akwai manyan sahabbai wanda suke bin mishi baya sun yarda da shi, har daga ciki an kashe Ammar bin Yasir? Me yasa ya yaƙa sahabbai na manzon Allah? Shi ma za ka ga Muawiya wa ya ce yaƙi Sayyidina Aliyu kuma bayan shi ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jinin annabi ne kuma. To ka gani ba da man ka ce za ka yanke hukunci a cikin su, iyakan kai radiyallahu ta'ala anu wani yayi yaƙi da wani, an yaƙi da wani, idan Allah ya tabbata gare su. Malam ce domin wanda ya dace shi da aka yi irin ko yaƙin ko mujadala haka, shi ya dace akan abin da ya tafi akai akan gaskiya ne, to nan kaga yana da lada biyu. Wanda kuma ya nashi ƙoƙarin amma bai dace ba, to nan lahu ajrun wahid bi ijtihadi, yana da lada ɗaya saboda shi ma akwai nashi ƙoƙarin da yayi, kowa ya nashi ƙoƙarin, amma wanda ya dace shi zai samu lada biyu, wanda bai dace ba lada ɗaya kuma zai samu. Fa yutanawalu anna Aliya radiyallahu anhu talaba inqiqadul bai'ati awwalan ba'da Usman radiyallahu anhu qabla al-qisas min allazina qutiluhu liyasuna tamakkuna mimma yuridu. To amma ne ya ce domin shi idan ka ji wannan kisan tawilin da za ka yi shine domin shi Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya nema a fara mishin baya a gama tsayar da shugaba kafin a je a ce za a yi kisasi misali in suka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu, a fara yin mishin baya. To ka gani, amma shine tawilin da za ka yi. To malam ya ce ijla tuqamul hudud wa yustaqimu amran nas illa bil Imam. Malam ce to wai yanzu idan ba a riga an tsayar da limamin shugaba na mutane tsayayye ba, an riga an tsayar da shi, ta wai za a iya zuwa wai ya umarci mutane da ayi ayi? Eh, kai shine magana. Yanzu in kai ba shugaba ba ne, ka isa ka ce mutane sisi? Ka gani. To shi Sayyidina Ali yana ganin ai bai isa har shi ya ce wai mutane su je a kamo waɗanda suka kashe Sayyidina Usman ba. Yana ganin a fara yin mubaya'a, in ya samu mutane kenan ya hau mulkin da zai iya cewa ai ai, sannan sai ya aika ai. To kaga tawilin da zaka yi kenan. Wa tanawalu anna Muawiya radiyallahu anhu talaba al-qisas min allazina qutilu Usman radiyallahu anhu, qatalu Usman radiyallahu anhu qabla. To shi tawilin da zaka yi na Sayyidina Muawiya shine ai shi ya nema a fara yin kisasi kafin ai komai, saboda yana ganin in aka ce za a jira a gama mubaya'a to maganan za ta dan bi iska, za a zo a manta kwai daɗin mulki, an manta da abin da ya faru. To amma kaga din da zafinta, tun da zafi zafinta kai a je a kisasi, inda in aho mulki ba wani wai rigiman da za a je a kaza a ce sai an kaza.
Kaga shi yana ga tun da zafin ta kai ayi tun kafin aikata komai. Fa kullun qasara maqsadan hasana waqa bainahum ma waqa. Kaga a cikin wayannan sahabbai kowa a cikin su ya dace, kowa ya dace, kuma abin da ya auku ya auku. Shine wannan yaƙin da aka yi tsakanin su, tsakanin Sayyidina Aliyu da Muawiya, aka kashe manyan sahabbai. Da cikin mutanen Sayyidina Aliyu wanda suka yadda su Sayyidina Aliyu ne. To kaga to abin da ya auku ya auku. To wallazin tafaqa alaihi alil haqq anna aliya ijtahada wa asaba falahu ajrani, wa anna Muawiya ijtahada wa akhda'a falahu ajrun wahid, radiyallahu anhu. Cewa mana ce lallai malamai abin da suka ittifaqi akai shine lallai Sayyidina Ali radiyallahu anhu abin da ya tafi akai a gama mishin bai'a, kaga za a ga cewa malamai suka ce shine da ya wannan ƙoƙari sai dace. Amma shi kuma sai na Muawiya da ya ce gwanda a fara yin kisasi, shi ma yana shi ƙoƙarin, amma kawo bai dace ba. Kaga shi yana da lada ɗaya kenan, kuma Sayyidina Aliyu na da lada biyu. Domin ai faɗin hakan da ya yi ko yanzu haka ne, baka isa ka ce mutane su abu ba su ba in dai kai ba shugaban su ba ne, ko ba ka ba? To kawo ko shi ya dace, to yannan ladan ko yana da su lada biyu, amma shi ko sai na aure ladan nan kwara ɗaya yake da shi, saboda shi ma yana shi ƙoƙarin. To malam ya ce to kaga nan ana maganan yaƙin da suka yi ne, malam ya ce haka nan zaka ce radiyallahu anhuma, dan Allah ya tabbata gare su. To don nan ne malam ya ce fa'idatun, ga wata fa'ida, kama yajibu talabu hasan makhraji lis-sahaba radiyallahu anhum yajibu lil mu'minina kullahum. Malam ce to wai kakkasha kawai wai sabai ne zaka dinga ma kyakkyawan zato ba, a har ɗan uwa musulmi ma shi ma ka dinga mishi kyakkyawan zato a komai. Yanzu malam ya ce shine fa in ra'aita musliman yatayammamu fa qul la'allahu la yaqdir ala tahara, wa in ra'aitahu fi nahar Ramadan mufdiran fa qul la'allahu la yaqdir ala sawm, wa in ra'aitahu yatakallamu ma'a imra'atin fa qul la'allahu la'allaha muharramatihi, fa innal mu'mina yaltamisu li akhihi al-mu'min al-ma'azir wal munafiq yattatabi'u al-uyub, yattatabi'u al-uyub. Cewa malam ya ce yanzu idan ka ga ɗan uwanka musulmi yana yin taimama ko yana yin istijmari haka, sai ka ce ƙila bai da iko ne akan ƙila ba ruwa ne, haka mishi zargin ka wannan mahaukaci ne, ka ji me yake yi, wai ko yana yin taimama tsakar kaza kuma bayan ga wancan rijiyar akwai ruwa. A haka mishi wannan ƙila bai da ikon ruwa ne, ko ƙila iyakan neman shi ƙila kawai ta nan yake tunanin za a samu, to ya ruwa bai samu ba, to sai ka mishi kyakkyawan zato, ka mishi mummunan zato. To saboda haka shine abin da aka so kai. Ko kuma alal misali kaga dan uwanka musulmi cikin tsakar Ramadana fa shi kun kawai yana ta Hausa abincin shi, kawai sawa yake kowa ya kama baki, shi kun kawai yana ta kai abinci, ka ce ka wannan mutumin gashi duk girman shi, ila ma hauka suka kama shi, duk girman shi wani lokacin azumi yayi kai cin abincin shi yake, sai ka ce bai san gaba dan tashi gaba, kai ta mishi a'a, sai ce kakkai wannan, sai kila ko bai sami ikon yi ba, bai sami ikon yi ba ne kila ya ga duk alasan kila zai iya in ya shagon bai da na ci ne, kaga zai tsaya ne haka sai dai dan samu yana dan cin abin shi. To malam ce ka mishi kyakkyawan zato. Ko kaga mutum yana magana da wata mace, ka kai tsaye ka fara kiwe dan dodo kai ya samu wata mata kai yana ta magana da ita. Malam ce ka ce watakila muharraman shi ce, to baka sani ba kai ko mummunan zato. Domin shi mu'mini alkhairin mutum yake so ya kwakulo kudo alkhairin ka, amma shi kuma munafiki duk alkhairin da kai sai fa ya kwakulo sharrin, ko ba ka da shi ne in ka kawo duk ƙanƙantar shi, ai ai me za a yi da wannan, da za ka kawo mai sai su ce in wajen a ce kai mai sadaka, ba za a dai faɗi alkhairin ka ba. Haka shi ya ma munafiki yake. To ka gani. To.
Saboda haka to su mu'minai alkhairin mutum suke faɗa ba shiri ba. To wannan ne malam ya ci gaba da ce mana wai zunni bihim ahsanul mazahib, kuma sabban nan ai zato gare su mafi fiyayyen mafita. To da'atu li a'immatil muslimin, da kuma biyayya ga shugabannin musulmai da abin da suka ce ai ai. Min wallati umuruhum, da majibintan al'amuransu, wa ulama'ihim, da kuma malamansu, wacce ba usalafus salih, da bin magagaya malamai nagari. Domin waɗannan malamai nagari aka ce a bisu su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. To ya ku wa'anda kuka imani ku ba Allah ko manzon Allah da suwa da ulil amri minkum. To su suwaye waɗanda za su umarce ku da ku aikata aiki? Su ne al'ulama. Kaga malamai sun shiga. To ku Allah tun da ya ce ya ku wa'anda kuka imani ku bi su, tun da su za su malamai da za su ce Allah ya halasta kaza, ai kaza, ai kaza, kaza farilla ne, kaza sunna ne, kaza haram, kaza kaza. To kaga to su ne wanda za su umarta, to su ma a bi su da abin da suka ce ai ai, inji Allah subhanahu wata'ala. To kai ma kawai sai ka bi su. To ba malamai ba ne kawai ba, hadda ru'asa, shugabanni, sarakai haka, duk abin da suka na ka kanu, amma an fa ba ibada ba ne. In dai ka ga wai sallah kwata kwata suka ce kakkai sallah dan shugaban ka ne sai ka yi. To da maganar su dan Allah na wanne yafi? Allah ya ce su kuma su ce, kai kuma sai ka ƙi. To kaga irin wannan, to kaga to sabon Allah ne sai kakkai, sai kai kuma. Amma in kuma ya zamana ba dai sabon Allah ba ne, ba Allah ya ce ai ba, Allah bai ce kuma ka ai ba. Kaga in sun hana ka sai ka hannu. Sun hana ka shan taba, Allah bai hana ba. Malamai su suka ce kaza. To yanzu in shugaba ya ce dole an hana, in baka hannu ba fa da shan wannan tawan ba fa, kan fa ka sa manzon Allah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata amirahu faqad ata'ani wa man asa amirahu faqad asani. Manzon Allah ya ce duk wanda ya bi shugaban shi ya hana shi kaza ya hana, dokon fa ya bi ne. Wanda kuma shugaban shi ya ce yayi abu ya ƙi, to ne sa amma da ya bi ne da ya bi ne. Kaga in dai ba ko ibada ba ne ya ce ka yi sai ka ƙi, to ka sa manzon Allah fa, kan manzon Allah ne ya ce kai ba kai ba, tunda shugaban ka ne. Saboda haka su ne wa'annan salafi da aka ce a bi duk abin da in ji malamin risala ya ce wacce ba'u salafi salih, a bi su da dukkanin abin da suka ce ai ai. Wa qatifa asarihim, da bibiyan gurabunsu. Sannan bayan haka wasu tagfari lahum, da neman musu gafara. Wani ayi kaji, wani ya ce kaza, ya ce kaza wajibi ne, ya ji kaza, ya ji hadisi kaza, ka ce gidan Allah tabbata gare shi, Allah ji kanshi. Mun Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim, rabbana innaka ra'ufur rahim. To lalle waɗanda suka zo bayan ku su ne waɗanda suke cewa, waɗanda suka zo kafin ku ku zo suna cewa ma magagaya waɗanda suka wuce Allah ya gafarta mana da ƴan uwanmu wanda suka riga mu shiga imani. Kai yanzu malamai ba su riga ka shiga imani ba, tunda ko ai da suka imani har suka sanar da cewa abu kaza sunna ne, wannan wajibi ne, wannan kaza ne. Gosa za ka ma malam ya ce to wasu gafara lahum, ka to ga aya da malam ka hujja da neman musu gafaran nan, kai ma sai ka dinga neman musu gafaran, Allah ka ji kansu, Allah ka ji kansu, su wani sun yi kaza, ga jihadin da suka Allah ka ji kansu. Haka ne. Saboda haka malam ya ce da neman musu gafara wa tawkul mira'i, da barin jayayya, wal jidal, shi ma da jayayya da musu haka a addini an ce kai kaza, wallahi kai bai kadda da kaza ba, ai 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 kaza, ai kaza kaza, malam ce duk ka saka wannan kai kai tsadda waken ka. Malam ce ba jayayya ba musu fi dini, a cikin addini, wa tarku kullu ma ahdathahu al-muhdisun, da barin dukkanin abin da fararu suka fare shi. Malam ce duka bashi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyihi wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa sallam tasliman kaseera. Ya gada amincin Allah tabbata bisa ga shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah, Kuma salati ya tabbata ga alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matayen shi da zuriyan shi, ya ga da aminci Allah ya tabbata gare shi mai ɗimbin yawa. To nan wa azwajihi da malam ya ce su ne azwajihi at-tahirat ummahatul mu'minin, fa hunna 11. Wa azwajihi su ne matayen manzon Allah tsarkaka iyayen mu'minai, wa'anda wa'annan ummahatul mu'minin din su 11 ne. Almadkhulu bihin, wanda manzon Allah ya dukhuli da su na farko akwai sayyidatina Khadija, akwai Saudat, akwai Aisha, akwai Hafsat, akwai Zainab bintu Khuzaima, akwai kuma Hindu, akwai Zainab bintu Jahash. Sannan malinci akwai Ramla, akwai Juwairiya, akwai Maimuna, akwai kuma Safiya. To a cikin wa'annan mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su 11, akwai wa'anda biyu sun rasu, biyu manzon Allah ne ya ga wafatinsu, ba su ne sun gana shi ba, sauran kuma taran su ne sun ga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'anda manzon Allah ya ga rasuwansu su ne akwai sayyidatina Khadija, akwai kuma Zainab binti Khuzaima. Amma ita Zainab binti Jahsh ita ce ta ga rasuwan manzon Allah, domin Zainaba ɗin su biyu ne. Zainab bintu Khuzaima ita manzon Allah ita ma ɗin ya ga rasuwanta da sayyidatina Khadija, kaga sun koma tara kenan. In cika 10 da 11 nan sun koma tara. To su ne kawai waɗanda manzon Allah ga yabi, su ne waɗanda ba su ga wafatin manzon Allah. To amma dukan su ummahatul mu'minin ne, ko ka ko ka so, ko ƴarka ce ka aura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan fa ta zama kamar mahaifiyarka ce, tunda ko ta zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sai da tuna Khadija, sai da tuna Aisha, sai da tuna Abubakar ne. Amma hakan nan dole yana ƙi ko yana so, tunda ta zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana matsayin ummatul mu'minin ne gare mu dukan. Kaga saboda haka malam ya ce wata haufa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tis'a man bana bihinna, manzon Allah ya wafati ne ya ban matan shi tara daga cikin waɗanda ya duhuli da su. Da wannan ne wasu malamai suka yi waƙa, suka waƙe su waɗanda manzon Allah ya wafati ya ba su kenan. Suka ce tawaffa Rasulullahi an tisa niswatun ilayhinna tazal makrumatu wa tunsabu fa'aishatun maimunatun wa safiyatun wa hafsatu tatlu hunna hindun wa zainabu juwairiyatun ma'a ramlatun summa saudatun salasun wa sitta nazamuhunna muhazzabu. Malam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya yi wafati ya ban mata tara, wanda wannan mata tara gare su ne duk girmace girmace za a dangana shi gare su. Na farko akwai sayyidatina Aisha, akwai Maimuna, akwai Safiya, sannan baya ka akwai Hafsat, Hindu tana bin musu da ita da Zainab, akwai Juwairiya tare da Ramla, sannan akwai Saudat. Malam ya ce 3 da 6 ma'ana tara kenan dukkansu. Wannan wani mai tsara waƙa ne tsara wannan waƙa na tunanin shi da binciken da yi. Saboda haka malam ya ce ne salasun wa tis'un, salasun wa sittun, saboda waƙa ne ba zai ci kai sittun na zama hunnal muhazzabu, sai ya ce a salasun wa sittun zan tafta 3 da 6 kaga zai ba mu tara kenan. To wa'annan su ne manzon Allah ya wafati ya ba su. To saboda haka wa zuriyatihi, zuriyar manzon Allah, ƴaƴan manzon Allah sun shiga, maza da mata kenan. To su ma ɗin mana zama ba'aduhum abna'uhu, shashin wasu malamai su ma sun yabi ƴaƴan manzon Allah maza da mata, cewa faɗayyubun wa ɗahirun wa ƙasimun wa rabi ummu azamun Ibrahim Fadimatu Ruqayyatun wa Zainabu wa Ummu Kulsum lahunna tunsabu. Malam ya ce daga cikin 'ya'yan manzon Allah akwai Ɗayyib, sannan akwai Tahir, akwai kuma Qasim. Na hudunsu shine Ibrahim al-Mu'azzam. Sannan daga cikin mata akwai Sayyidatina Fatima, akwai Ruqayya, akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum. Wa'annan gare su ne za a danganta da su ne 'ya'yan manzon Allah.
Duk da wasu malaman suna cewa ai shi ɗayyib ɗin nan shine Qasim, yadda ake ce ma Ibrahim al-Mu'azzam, to shi maɗan haka Qasim, fitai Qasim ake nufi, in ji wasu malaman kenan. Amma shi wannan mai mawaƙi na rabewa ne, faɗayyib wa ɗahir wa Qasim. Sannan na huɗu shine Mu'azzam Ibrahim. Duk wanda ka tafi in ka nuna akwai faɗayyib a ciki, in baka nuna Qasim ɗin ba ne duk yayi. To da duk ƴaƴan manzon Allah ne su. To wa zuriyatihi, haka shabar da jikokin manzon Allah kawai ƴaƴan shi ne a jikin shi dole su ne suka shiga, a'a, har da zuriyar manzon Allah su ma jikokin shi, kamar ƴaƴan Sayyidatina Fatima, ai ƴar manzon Allah ce, ita kuma ta haifi wasu ƴaƴa. Kaga wa'annan su ma fa sun shiga, kamar irin su Sayyidatina wada kala fi zuriyatihi sallallahu alaihi wasallama aulad banatihi kal Hasan wal Husain. Nan ƴaƴan manzon Allah mata da suka haifi wasu yaran, to su ma sun zo sun koma fa kaman zuriyar manzon Allah ne. To su ma malam ya ce to su ma duk salatin nan da Allah zai manzon Allah su ma ɗin ta haɗu gare su, su ma haddasu. Saboda haka a nan za mu dakata, da fatan Allah kawo mana fahimta da ganewa. To kafin mu addu'a, akwai tambayan da aka yi wancan sati wanda Allah ya ba mu ikon amsawa ba, akan cewa shin wata sana'a ce tafi dacewa dan uwa musulmi misali dinga yin ta. Saboda haka ya dai zo cewa a cikin sana'an da aka so mutum ya aikata shine awwalu anna Allah yuhibbu kulli mu'minin muhtarifin wala yuhibbu al-fariqu as-sahih, kama ruya bin Umar radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله يحب كل مؤمن محترف أبا إيال ولا يحب الفارغ الصحيح لا في أمر الدنيا ولا في أمر الآخرة. فنفوق دي الله سبحانه وتعالى yana son dukkan kowane mu'mini mai sana'a. Allah ba son mu'mini wanda ga lafiyan shi ga kuma yana da shi, amma wai bai tashi ya je yana yin sana'a ba, ko yana zaman banza kai a gida in zama kashe wando. Ko shi zaman kashe wando ne kai a zo na ɗi. In an bashi to, in ba bashi ba shikenan. Ko ka tsaya masallaci ko ka ta addu'a, a nan ne zai zo maka. Ai in kai addu'an ne sai ka fita kuma ka je ka nema, ba ka zo na nan kana addu'a wai a nan zai zo maka ba. Daga saman ne zai sauko maka ko daga ta ƙasa ne zai bulbulo maka, sai ka je ka nema. Domin an ruwaito daga dan Umar radiyallahu anhu, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah subhanahu wataala baya son mu'mini balagagge mai lafiya ma abocin ma iyali da ƴaƴa da iyali, kuma wai baya zuwa yana yin sana'an samun wani abu. Kuma Allah baya son mu'mini wanda shi ba yana aikin duniya ba ne ba, kuma ba aikin lahira yake ba. Ba zai je ya nema duniya ba, ba zai je kuma ya nema lahira ba. An samu duniya an ajiye a gida, to na shi ne gashi, sai a je a nema lahira. To kai ba aikin duniya ba, kai ba kuma na lahira ba. Kaga me za ka yi? Sai ka haɗa. Inda na duniya ne an tara ga sunan a sto, in sun ƙara ƙara fita. Kaga ga ana yin ibada ana yin nan, to duk kakin wannan ba kai wannan ba, ba kai wancan ba. To Allah baya son wa'annan. Kuma kana da iyali, to Allah baya son irin wa'annan mutane. Ya fi son masu wa'anda za su yi aiki na duniya da lahira. Da na duniya ne akwai shi, na lahira ne ma an san nan fannin. Wali kullum min tijarati was sun'ati wal harsi lahu barakatuhu idza haraza anil haram wa shubha wa talab al halal. Kuma dukkan wani kasuwanci ne na sana'a da gona ne, aikin gona ne, kuma yana da nashi albarkan dai in dai an nisanci cin haram da shubha ana neman halas, to dukkan wa'annan sana'o'in dukansu babu laifin yin su. Domin wasu ilan nabi sallallahu alaihi wasallama an atyab kasab qala amal rajul bi yadihi kullu bai'in mabrur. Cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga shin wata sana'a ya fita cewa ga ɗa mu'mini musulmi yayi. Zan Allah ya ce aikin da za ka yi da hannunka, ka sha wahalan ka ma ka sha gumi, a ga da wahala ka samu wannan halas ɗin naka. Aka je kawai cikin kawai zama kawai ka samu dubu kaza, a ka je kai aiki da hannunka. Shine kaman kafinta haka, Yanzu mai kafinta ai da hannun shi yake da ai yana da abun bugawa, yana da kusa, ya kafa kaf kaf kaf. In an bashi ruwa me zai yi? Sai an sha gumi. Kaga da hannun shi wannan aiki, irin wannan sana'an yafi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko sana'an gona, kaga da hannunka zaka je ka ɗauko wannan ko faskare, ka za ka sha wahalan nan. Irin waɗannan sana'o'in ko ɗinki haka suna cikin waɗanda manzon Allah ya ce sun fi. Amma dai kowane sana'a in dai ba a dukkanin shi yana da nashi albarkan, in dai ba dai za a nemi haram ba ne, to kai wannan halas ne. Manzon Allah ya ce kullu bai'in mabrur, dukkanin sana'a da kuma dukkanin kasuwanci ko sana'a kubutacce ne daga haram, sai dai halas kawai in dai ana yin wannan. To saboda haka wada kala fi hazal hadis fihi qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama man karasa garsan aw zara'a zar'an fa akala minhu insanun aw dabatun aw dirun aw sab'in wa huwa lahu sadaqatun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah ya ce duk wanda ya shuka shuka ko ya dasa daso da ko mutane suka ci ko wata dabba ta ci ko tsuntsu ko zaki ne, to kakkashe kayi a banza. Ana ce kakkace wannan, kakkace yanzu na sha wahala, na ɗauko wannan na shuka, ina ji da ƙyar aka bani ita, bayan na shuka ta gwaji ko masara ne dabba ta cinye min irin ta bubuta ta cinye min, ka ya kai na dama. A amana ji amma Allah ci kakka wannan, kakka sha kai a banza ne. Cin nan da ta falala kake samu, ko tsuntsu ya zo ya caccaka ya ci na ci ya tashi ya bar shi, ko yan irin ƙwarukan nan da suke cinye irin abu suka bi suka cinye maka, ko kuma tsuntsu ko zaki ga abinci da marin wagidi da ya faru abu sai a hanyar ita cin kawai sai ya cinye ila ma buhu 10 ne sai babu buhu ɗaya. Kaka ce duk kai abin za kenan. A'a, wannan manzon Allah ce kana da ladan shi, fa huwa lahu sadaqatun, hakan da kai kana da ladan shi fa. To saboda haka akwai wata rana da wani mutum ya zo cewa zai wuce tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sabban shi, ismaga a gabin shagun jildin faqala Abubakar wa Umar wai hahu. Ta wata rana manzon Allah yana zaune da sabban shi, sai wani mutum mai jiki haka dan balarabe sai zai wuce. Sai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar suka ga mutum da suka ce kai can wannan mutum shi da zai zo nan ya nemi ilimi, tun da yana ɗan ƙarfin nan nashi ya zo ya nemi ilimi a je a yaƙi don ɗauka addinin Allah, yana ji da ƙarfi, amma ba ma karatu zai zo ya a nan ba, ya ji ya ƙaci kafirai inda yake ji da ƙarfin shi wuce ma abin shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu a'a, in kana yasa ala abuwaihi kabiraini du'inahuma fa huwa fi sabilillah. Ku sani ba, kila yana tafiya ne don ya je taimaka iyayen shi manya waɗanda sun tsufa ba za su yi komai ba. Allah ce yana fasa jikin sabilillah ne. In kana yasa ala auladihi as-sugara fa huwa fi sabilillah. Amma 'ya'yan shi ne ba abinci ya taso da ji da ƙarfi ko ya je aiki, amma kwaɗo za a maka ɗaukan maka abin da gije ɗauke ɗauke ajiye ɗauka ajiye ɗauka ajiye a bashi kuɗi je a siyo yara abinci a ci. Na Allah can haka ne fa yana cikin sabilillah. In kana sa ala nafsihi yastaghna ala nas fa fi sabilillah. In ma yana tafiya ne dan ya kuɓuta da ya dinga roƙon mutane, sadaka ne wannan, yana cikin fi sabilillah. Yana tafiya ne cikin sabilillah ko bai yaƙi ba fa, kamar yana cikin tafarkin sabilillah ne. Saboda ai ba sana'a ba ne zai sa kuɓuta daga roƙon mutane ba. In baka da shi fa me za ka yi? Ba za ka yi gun mutane ruwa ba tsantsan maka kai mai ruwa ko takarda. In mutum yana da iko ba ka bai da shi. Manzon Allah ce kila yana so ne kuɓuta daga wannan ya je sana'a ya samu na ci. To kaga na Allah ce in kana sa ala riya wasu afu fi sabili shaitan. In kuma yana tafiya ne don riya, don a ce kai ka gona mutum da na gan shi dan tsan shi a cike, Nan a tashi ga sun fito mishi kafa, inda ƙarfi ne a wannan wani tafiya kai in dama don haka ya fito don a ce shi mai ƙarfin nan ne. Allah ya ce in don haka ya fito ko don a ce a yi magana ko don a kalli shi a ji daɗi, kai mai ƙarfi ne. Na Allah ya ce wannan yana cikin tafarkin shi ɗin. Har kyakkyawan zato da muka ji a wannan littafi na risala cewa kyakkyawan zato ga da mu'mini, har manzon Allah sai da ya faɗo dukkan alkhairi, ƙila a kaza yake tafiya, ƙila kaza, can ƙarshe manzon Allah ya ce in kuma yana tafiya ne a tafarkin shi ɗan dan a ce shi mai ƙarfi kaza, sai can ƙarshe a kyakkyawan zato ba sani ba. Saboda haka adkhala fi kulli amalin lirajuli min khaytin wa nakhlin wa hidat wa bina'un wa ghairihi. To a cikin sana'o'i ya shiga cewa aikin da mutum zai yi na ɗinki ne ko kuma kafinta ne ko gini za ka yi, duk inan suna cikin aikin da za ka yi, kaga da hannunka ne. Kafinta ne hannunka ya shiga sai ka yi wannan wahala. In ɗinki ne ba hannunka kawai ba, har da ƙafa, hannu da ƙafa, ka zaga igiyan, ka sa ƙusan, ka sa kibiyan, ka yi wannan tagwabce, ka aga mai da ita, ka aga sa kai te, kaga shi ma ɗin wani aiki ne wanda dai da jikinka za ka yi shi, ko gini da waninsu dai na da cikin sana'o'i mafifita. Amma in mun lura za mu ga har su annabawa ma sun yi sana'a, dukkan su annabawa ne in mun lura za mu ga sun yi sana'a. Li'anna Zakariya ai kana najjar, annabi Zakariya shi kafinta ne shi. Wa Dawuda kana haddad, shi kuma Annabi Dawuda me zamo masu irin yin ƙarfe nan, irin kayan ƙarfuna ko sulke ko wuƙa ko irin ɗan wani abu ko tukunyan ƙarfe, kaga saboda sana'a a siya ya samu kuɗi na cin abin shi. Annabi Suleiman da muke ji mai mulkin aljanu ko Allah ya kusa wata ba'u mata tilishatin ala mulki Suleiman, mulkin shi to duk mulkin shi kana haras, shi dan yin aikin gona ne, ya je aikin gona abin da ya fito a ajiye, mutane sun zo siya, ya wakilta wanda zai sa, ya sa wannan idan aka je kaza ga abin da aka samu, mutane sun siya kuɗin a teƙo mishi, sai kuma kai da aiki kai aikin ka na a biya ka dan abin a biya ka abin da za a biya ka. Duk mulkin shi sana'ar shi aikin gona. Musa musta'ajirun, shi kuma Annabi Musa masu yin aiki ne, kai aiki a baka abu ko ƙwaruwa haka irin wannan, ko mutum ne zai yi tafiya ga kaya burge ka ya rasa ina za wa zai ɗauka mishi. Irin ɗan haka Annabi Musa shi kowace sana'a shi dai aiki ne, in ka ce zai maka kaza zai maka, ya kai maka inda kake so, in kayan iya kake so duk tafiya ka zai ɗauka, inda ya kafa a kai a ajiye maka, ƙara dawowa ɗaukar duk nisan kuɗi a kai, kun yi lissafi a bashi kuɗin shi, daga shi zai za a samu abinci a siya, in ya ƙare a ƙara zuwa a aiki a samu. Annabi Musa sana'ar shi kenan, shi kowane aiki. Wa Ibrahim kana bazzar, shi kuma Annabi Ibrahim ya zamo dillali ne, masu shirya mutane in za a yi sana'a kenan, wanda suke zama a kasuwa. Irin in wannan mutum ya ce maka ai 10,000 za ka siye shi, kai kuma 9,000 kake da shi, so ga dubu nawa, 1,000 rage maka ya cika, to ya za ka yi? Inda akwai dillali, dillali shine wanda zai iya a to ko tun da ya gaka ba zai je ya sasanta ku, zai zo ya ce a'a kai yanzu kai nawa ka ce mishi, na ce 10,000, kai ka ce 9,000 kake da shi, ba shi 9,000 na ba shi, so gano ya rage maka, so ga 1,000, to sai in gina da 500 sai ya baka. Saboda in ya baka ɗayan 500 ɗin, kai in ka samu wata 500 ɗin ka kasance cika, zai ɗan yanda zai sansanta ku, kai ya baka haƙuri, kai kuma ya ce kai a ba mana, kai ma ka je ka san yadda za ka yi kaza kaza, ɗan sasanta ku. In an gama sasanta abin da aka samu a bashi, amma da aka sasanta kun samu 500 ne, wannan ya bashi, wannan ya bashi, me ya samu ko na cin abinci ne dai. Haka sana'ar shi kenan, shiryawa tsakanin mutane in za a yi sana'a. Wa Isa kana tabib, shi kuma annabi Isa likita ne, likita zai je ya aiki. In ka zo ne baka da lafiya, eh aiki ne, idan ka makance, to ga kuɗin da za a bani, inda likitocin yanzu ake ko ka ba da kuɗi, to sai a je a yi abin da za a yi, amma shi ka ba wahala, kwai shafin idan za a yi shikenan, ga kuɗi nan an ajiye a gefe. Wannan in ya ƙara zuwa shi kowa ne baya magana, Ga kuɗi ya sa maka kuɗin da zaka ba da ka bashi a maka aiki, shikenan, addu'a kawai. Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kana tajiran ra'iya. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama mai kiwo ne. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam sana'ar shi kenan, kiwo yake zuwa yake mawa Larabawa. Dan mun ji asira kenan, manzon Allah shi yin ɗaya ma Larabawa kiwo, a dawo an gama yin kiwo su ba shi kuɗin kiwon da manzon Allah ya su ba manzon Allah kuɗin kiwon da ya musu. Saboda haka sana'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kuma manzon Allah ɗan kasuwa ne, wata jira ɗan kasuwa ga Sayyidatina Khadija. Allah ya wannan sana'a kuma ya samu abin da ya samu. In ka gani wal aibu, aibi dai abin da ba a so ka zamo ɗan kashin ɗan zaman kashe wando. Anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum an takunu ayyabiyin aw maddahiyin aw damawitin aw su'aniyin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na hane ku ku zamo iyabiyin, masu faɗin aibin mutum. Irin wane ne ya ce ku je gidan wane ku gani mishi mai a wurin zai ba ku kuɗi, sana'a ku kenan. To ku shawara an ce ai sana'a na da kyau ku dinga yin wannan sana'a. Sai kuka je kuka ga gayan ɗakin shi ya sha fenti, kujeran shi irin kujeran sarakai ne, takalman bare ne, combos ne. Tunda ai zai a ba kuɗi ku shi kuka iya faɗa. Ya ce ya kuka gani gidan shi, ai duk gidan shi na mai kuɗi ne, duk slippers ne alhali duk combos ne. Ai ɗakin shi ko fenti babu, kun ga ai an cika fenti ga fulayoyi, kun ci a duk gidan ya ma tsatsage. Toilet ɗin ma na ƙasa ne fa irin wannan ɗin nan kuna faɗan sheri. Eh, sana'a ku kenan a baku kuɗi. Nan kun faɗa wannan ne kuka bi kuka fice gidan wane ƙazantacce, sai ku je gidan wancan wannan kuka ce ma a gidan shi ƙazantacce, ku ce a gidan wani da muka bugu ai mun gan shi akwai kaza, akwai shirin kaza, ya tsatsage kai kaza, a ba su kuɗi. A ƙara zuwa gidan wannan a ce a ba su kuɗi. Ai tun da ai sana'a ko Allah cika ku zama wannan. Aw maddahin, kar ku zama masu yaban mutum sa sana'anku. Ana ce kar ku zama wannan. Kar ka zama a sana'anka shine ka je ka yabo a baka kuɗi. Ka je ka ce wani ɗan gidan wane jikan wane, Allah ka ji kan wane, wane ɗan gidan wane, jikan wane, ɗan ɗan wane. A'a, kira shi, kira shi, a bashi ne ga ka. Eh, ka sa ka ci gaba da Allah ka ji kan wane, mun gode wa wane ɗan gidan wane, shi yayi kaza yayi kaza, dan a baka ka samu. To manzon Allah ce babu kyau yin wannan sana'a. To manzon Allah ce duk ku yi wannan, ko ku yaba mutum ko kuma ku ce za ku zage shi. Ko mutum ma wuce kuma ka ku zama in yin kiɗa a baku abu. Wani na wani ɗan gidan wani dum dum kuma muna kuna buga ganga. In an bashi nawa ne ya fitar da nashi da baku kuma naku. Ai sana'a ai yana da kyau, ai ba ku je kun yi abin haram ba, a wannan babu kyau. Manzon Allah ce ya hane mu bisa aikata irin wannan sana'a. Kaga sai mu nisance shi. Kai dole ne to sai ka bashi. Ka san sana'ar da zaka yi. To wannan ne ya zo wata rana cewa Annabi Dawuda kana ya kharaju mutanakkiran. Cewa akwai wata kissa da ta cewa Annabi Dawud shi da ya kasance duk in zai je kasuwa sai ya lulluɓe kanshi ya wannan naɗa kanshi. Yayin da ka ga liƙabi haka sai ya dawo ta nan wannan ya ƙaga nan naɗe nan ya nan naɗe nan naɗe nukun nan ɗin shi kawai ake gani. Dan yana sai zo kuma mutane na magana da su, ya kuke gani wannan wai annabi na koyi Annabi Dawuda mu mutumin kirki ne ko? Sai a mutumin kirki ne. Ya ce to amma ina ganin kamar fa yana da aibi ko? Ya ce eh, amma aibin shi bayan kaza bayan mana kaza bayan mana kaza. To kaga ya ji zai gyara, amma saboda ba su gane shi ba ido ko ya fito da shi. Ya je gun wa'annan an faɗa mishi alkhairin shi da sharrin shi, ko shi a zuciyar shi ya nuna a ko zai gyara kaza, ba zai faɗa shi ne ba. Haka yana cikin haka sai wata rana yana cikin haka kawai sai haɗu da wasu samari, wani samari haka. Ya ce ya kai ɗan saurayi ya kake gani akan wani annabin nan, wani annabin nan Dawuda. Bai san mala'ika Jibril ba ne wannan ɗan samarin da yake cewa ba. Bai san mala'ika Jibril ya san shi ba. Bai zai mala'ika Jibril ya zo tun da ya ga sauran su in ya ce musu wane, a Gaskiya annabi wani gaskiya ga alkhairin shi. Sai ya sama mala'ika Jibril bai san shi bane, bai san mala'ika Jibril shi ya san shi ba, shi ne bai san shi ba. Annabi Dawuda ne bai san mala'ika Jibril ba shi kuma ai. Ya ce ya kace gani ne? Ma ta kulu fi haza Dawuda, me za ka ce akan wannan wani Dawudan nan? Faƙala dole sai mala'ika Jibril ya ce a'a, ni mala'ika ma da wannan bawan Dawuda fa huwa gairu anna fi haslatan. Ya ce amma fa yana zaune hali dama kuwa sai faɗa alkhairin shi. Ya ce an mutumin kirki ne, amma abun ɗaya da yake yi akwai wani siffa da yake da shi, ya kwalli min baitul malin musulmina, yana cin baitul malin musulmina ne, baya zuwa ya sana'a ya samu nashi, shi da kawai idan ga cin baitul malin musulmina. Eh, mala'ika Jibril ya faɗa mishi haka. Fa'ada ila mihrabi kai, tun da ya ji wannan kawai sai ya koma inda yake. Bakin yana ta kuka, yana kuka, yana kuka. Ya ƙulu ya rab allimni suna'atan a'maluha biyadi tu'inuni biha an baitul malil muslimin. Fa'alamahu Allah ta'ala suna'atu du'a, ma'ana alhadid, aikin da zaka yi na hadid na ƙarfi. Ya koma gida, abin da aka faɗa mishi ya ta kuka, ya ta kuka, ya ta roƙon Allah, Allah ya sanar da shi wata sana'a da zai dinga yi don ya kuɓuta da cin wannan baitul malil musulmina. Da ya ga daga cikin aibin shi, dama shi na so ne ya gyara a da aibin da aka faɗa mishi. Yau kuma aibin shi akwai cin baitul malil musulmina, yana son kuma ya gyara, sai ta roƙon Allah. Sai dama za ka ga wasu annabawan su mafarki suke yi, wasu kenan fa. Saboda haka kai sai irin wa'annan sai ce to shi dai yana jin kamar ya fara sana'ar ƙarfi, dama abin da Allah ya yana fa ya koma kenan. To ko ba mishi kai zai ji yana son yayi, kuma in ya ga sai yi sai ga ashe a sana'ar da Allah yake so yake. Sai to wai dai ya kama aikin ƙarfi, shi ganin shi a in ya kama ƙarfin har ya ganta su ne kawai malam sai kawai yana yi, kawai sai yi talai inda kaga ana ma taɓo yana yi, kawai da zai haɗa sulke na irin wannan kayan yaƙin. Shi da yake so ya ji ya lankwai ƙarfe cikin ƙarfi, kawai sai ji ta mayau hato wai shi kenan an samu sana'a. Kawai mayau zai lankwai ƙarfi yadda kaga taɓo kai zaka da mulmula taɓo, in zaka ga ana ka haɗa taɓonka ka gama caccakuɗawa ka ce ai ka haɗa kujeran kaza ko da ake da taɓo. To shi irin wannan haka yake ma ƙarfi yadda kaga ƙasa. Aka je mun da ta mulka ta mulki tseta da wani fula da ita shimfiɗa ta, in to da ke zai shimfiɗa ta, bayan ya gama nannaƙe ta ya shimfiɗa, ya fita da ɗan hannun da za a zuga ta nan, ya fita da shi kamar me yake zanta, ya gama akwai a rata ya ɗauko wannan ƙarfen ƙarin malƙwayewa a danne da nan, dantse shi, fitar da nan, a fitar da nan. In kan hulan doki ne kuma ake so a yi, in an sare ta ko ta kai ba za ta faɗi ba, za ta bai zai shiga ba, kawai mallo ƙwaya kawai zai ta hannun shi ya koma kamar me, kamar wani injin ƙarfe da ke lanƙwai lanƙwai ƙarfe. Tun daga nesa sana'a ya kuɓuta daga cin baitul malin musulmin da ko ga sana'a dama sana'a ce babu, to ga ta nan an same ta, kawo ku sai kuɓuta. To saboda haka sana'a abu ne mai kyau wanda idan ka yi shi ka kuɓuta. To shi ma ɗin dama abin da yake so ya ji kenan, to an faɗa mishi tun daga nan kuma sai ya gyara. Qissatu hadis Anas anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hajatuhu فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما في بيتك شيء؟ Wa kissan da ya zo daga Anas cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka manzon Allah ya taimaka mishi da wani abu. Sai manzon Allah ya ce wai shin ka wannan bawan Allah shin ba komai a gidanka? Ya ce ya Rasulullahi ina da abu a gidana. Manzon Allah ce to me da me? Ce abin da ke gidana iyakan wata ɗan tsumma na boko da muke lallaba da matana. Manzon Allah ce to sai kwaskwan da muke wanka a shi, in mun samu abinci za mu dafa a shi kuma za mu je mu wanka, komai a cikin muke. Ah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce shi kenan. Ya ce ya Rasulullah shi kenan, in ma zan je juma'a wannan bakon shi zan ansa a hannun matana ta kulle ɗaki tsaf, saboda kan wani ma ya roƙo da saboda ba abin da za ta sa ta kanka, ni in ansa in kulle jikina da shi in fita juma'a, in tallan juma'a Dawo gida, kullum a cikin zaman gida ake. Na dawo na ba ta shi mu zauna a gida. Kowa da leɓe kawai. Sai manzon Allah ta shi kenan, ya ce shi kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sahibul hikmati. Manzon Allah. Allah ce to wannan kayan abubuwan da kake da shi ka ɗauko su ka je ka siya sandan gatari da kuma ruwan gatarin. Da su ya je ya siyo sandan gatari da kuma ruwan gatarin, amma bai haɗa ba. Ya kawo manzon Allah ga sandan ga kuma ruwan gatari. Ƙota. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ansa da ruwan gatarin da ƙotan da ruwan gatarin, sai manzon Allah ya sa wannan mutumin a ciki. Kaga ko albarka kenan manzon Allah ya haɗa mishi. Allah ya ce gashi ka je kai fuskare. Kullum ka dinga zuwa kana yin, ka je daji kana saro bishiya kana yi, ka dinga zuwa kana siyarwa. Haka kullum mutumin zai je a je a samu ice a zo a tafasa a gama a sa a kai. Wa zai siya a je kasuwa a je wa zai siya, an gama siya a ƙara zuwa. Amma a ranar duka ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara kawowa, in ya ƙare a rana haka ake ta yi haka. Mutumin nan ya samu kuɗi, ya samu, ya samu, ya samu, na samu. Kame a irin yanzu ba kawai in ne za a ba sana'a ko in ta wani faskare ko kana ganin ta sana'a, amma mutumin nan ya dage, ya dage, ya dage, ya samu kuɗi, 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 kuɗi. Ya je siyo kayan abinci, in dai kayan abinci ne ga su nan. Me za a yi? Ga shi nan an siyo. A duk abin da ake so an riga an siyo, an ƙara yin gini. In ka samu dukiya me za ka ƙara gini? Ya ƙara gini, ya ƙara yin inda za a sa kayan abinci yadda muke da shi kamar su. Aka ajiye wurin abinci ga kayan ɗaki. Yanzu ba bargo ake da shi ba. Akwai kayan liɓa na daban, akwai kayan sawa daban. Ga abun kwanciya, ga wannan aka yi shirin ɗaki ta kayan abinci. An siyo duk abin da ake buƙata. Sai gugun kuɗin ya zo gun manzon Allah ya ce ya Rasulullahi ga abin da aka samu. Sai manzon sai ya ce ai ya Rasulullahi wannan ba wai ma kawai abin da aka samu ba ne ba fa. Riban da aka yi ne ta dawo haka, domin ya Rasulullahi sauran kuɗin an yi abin da aka yi. Nan sauran ne ya Rasulullahi na kawo maka. Ya ma ragu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce قال له النبي صلى الله عليه وسلم أليس هذا خير لك من أن تجيء يوم القيامة ومسألتك في وجهك نقطة سوداء لا يمحوها إلا الله. Zan Allah ce fi sabilillah ba wannan shi fi maka ba akan ka zo ran tashin alkiyama. Wani alamar roƙon nan duk wanda zaka ga yana roƙo ya zo da goban shi gaban mutane a taimaka mishi, a taimaka mishi, dan Allah, dan Allah a taimaka mishi, a taimaka mishi, kana a taimaka maka. To ka wannan tambayan da kake a taimaka maka, to wannan tambayan da kake zai zama baƙin wani abu a fiskanka. Duk abin da za a sa ba zai ƙoƙare shi ba sai dai wuta. Haka duk aikinka na gari da kake yi, wannan zai sa shi ka shiga wuta. Roƙon nan da kake zai sa ka shiga wuta. Saboda me? Ai layin ha'il na wuta kawai ke za ya tafta. Haka dai koya dai sai ka shiga wuta. Ka shiga ta ƙona gurin, ta ƙona gurin, ta ƙona gurin, ya koma mos, ya ƙona loyi. Sannan wannan baƙin abun zai fita. Kaga ko in kana yi dole sai ta zo maka a ranar alƙiyama. Kaga sai ka fashi. Kana barin shi, shi ma zai fita. Tun kafin ma a je lahira zai fita. Saboda haka ƙoƙo kenan. To tambaya ta gaba ita ce shin wai me siffar limami shugaba adili? Da farko dai abin da ya zo cewa abin da aka hana shine tambaya bisa ga shugabanci. Da aka ga wannan lokaci ya ɓaci, mutane ma neman shugabancin mutum yake, kuma abin da ba a so kenan ka nema shugabanci. Domin idan ka nema to baka dace da ita ba ne. Amma yanzu mutum yanzu ya fito ya ce ba shi mulki zai yi famfon madara, wasu ma su ce famfon gwaiba, daga mai cewa famfon milo, kowa dai ya ce zai famfon wannan, wannan ya ce zai famfon wannan. Yana da so sai dai a bashi mulkin nan sai an samu canji akan yadda ake da. Eh, sai wane an gama zaɓen shi ya alƙawarin da aka yi, a shi bai san da wannan ba kawai ya nema kenan.
To saboda haka yanda ya zo ma duk wanda ya nema mulkin nan ba a bashi. Domin hujja shi ne ya zo a hadisin Abi Zarrin Al-Ghifari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah, ya Rasulullahi, ni ma dan kaɗan bani shugabancin nan da ake sa sahabbai a garuruka haka. In dama manzon Allah yana sa khalifofi a wasu garurukan haka su je su ci yaƙi kuma shugabannin garin. To shi ma Abi Zarrin Gifari sai tambayi manzon Allah, misali manzon Allah dan naɗa shi shugaba ka a wani garin da zai je yaƙi ya gama da su ya samu mulkin garin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Zarrin, innaka da'ifun wa innaha amanatun wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadamatun illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda allazi alayhi fiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sha kai Aba Zarrin, ai yanzu ka ga ka tambaya kenan, ai kai rauni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ita amana ce fa, ranar tashin alƙiyama za ta zama kunya gare ka ranar alƙiyama, sai dai wanda ya riƙe ta da haƙƙin ta fa. To in baka riƙe ta da haƙƙin ta, duk waɗanda ka musu alƙawarin nan za ka musu famfon kaza, za a canza ƙasa, za a yi kaza, za a yi kaza. Ka sani ba su yadda ka shiga aljanna su su tsaya nan ba. In za ka shiga, a Allah suna da nasu magana. Ai ya yi alƙawarin in suka zaɓe shi zai musu kaza. Me za ka ji? An dallaga musu harara za ka yi. Za ka shiga aljanna? Su suna da maganan kaza. Ba ma shi kaɗai ba, ka ma ce za ka yi kaza ba ka yi ba. Ka ce za ka musu kaza, sai su ta an gazowa, sai ta an gazowa. Sana ka shiga. Laifuffukan ka su maka yawa. In ku ka gani. A'a, tun da ka nema ko, to ko sai ka cika duk haƙƙin da ka ɗauka wa na mutane don ka kuɓuta daga gare su. In ma shi da a'a sun yarda wani mutum kirki ne, alƙawari ya cika musu, shi kenan bayan da za su yi da shi. Zai shiga cikin aljanna cikin salin alin. Su dai ba dama ba dama kuma su tanka saboda ya cika musu duk abin da ya ce zai. Amma baka cika kuma suna nan sai su yadda, ai wallahi sai dai su shiga wuta tare. Za su yadda ba. Sai su an gazo naka kai ma da suka zaɓi shugabanci har za ka ji kunya a matsayin ka na shugaba ga mutane an kunya da ka. To ka gani. To duk wanda ya tambaya ƙa'ida ma na addini ba za a bashi ba. A ƙa'idan addini kenan, amma ƙa'idan constitution na yanzu shi in ka nema ma baka za, in ka nuna ma baka nema ba to baka so, kai a ƙale ka, kai a nemi waɗanda suka so suna so. Constitution ɗin yanzu fa kenan, amma constitution ɗin addini shine in baka nema ba ne za a baka, in ka nema ba za a baka ba. Ai ba za ka iya ba ne, sai sa ka nema kana so ka cuta mutane ko sai a ƙi baka. A wancan lokacin kenan. Saboda haka manzon Allah ya ce daga Abdulrahman bin Samra, manzon Allah ya ce la tas'alul imara fa innaka in ataituha an ghayra mas'alatin wa inta alaiha wa in ataitaha an mas'alatin wukilta ilaiha. Haka Allah yake. In dai ka nema a baka shugabanci, ka ce wa mutane wallahi a baka, a baka, a baka, ka yi alƙawarin za ka shikenan. Amma kai shiru da wajen kai da a baka da ka a baka ba wanka. Kama baki ana ta maganar shugabanci kai ba kai a ciki, ka kama bakinka akan wannan, to Allah sai ya taimake ka. Amma in ka nema a baka sai Allah ya bakka da kanka. A kai ka iya ba, kai a baka ko? Ai an baka, to an baka ita sai ka san yadda za ka yi da ita. Shikenan magana. Amma baka tambaya ba baƙonka, shikenan. Allah sai ya taimake ka. Tunda kai baka nema ba, baka san yadda za ka juya ta ba, sai Allah ya baka ikon yadda za ka juya ta. Ka nema irin ka iya kenan, jujjuyi ka iya, to sai Allah ya ƙale ka da kanka. Kaga sai ka kai shi ka kama bakinka dan Allah ya taimake ka, ka kuɓuta daga mutane da kunyan da zaka sha a lahira. Saboda haka to wa'annan an ce manzon Allah ya ce sai dai wanda ya cika ta wannan haƙƙin shugabancin da haƙƙinta. To wai shin wani haƙƙi ne na shugabanci? Daga cikin maƙasid shari'a shine na farko shugaba adili, yanda za a gane har a zaɓe shi, hifzuddin, ya zama wani mai kiyaye addini. Ba za a samu ɗan layi ba kawai ɗan zaman gari, a'a, mai kiyaye addini za a samu. Sannan mai kiyaye rayukan mutane, Ba irin na yanzu ba, ba irin shugabannin yanzu ba. Su rayukan suke ji da su, ba na wasu ba. Su dai samu matakan tsaro baya, dama da hagu, kawai ransu kawai suke gani. Yadda suke ji da mulkin nan kawai su ga ba sa yadda shugabanni ga su nan gaba da baya, ga motan ma na sojoji, bayan ga a cikin motan ga sojojin, ga motocin da suke gabansu da baya sojojin. Me ne ba a yi ba kafin ma su zo an share hanya, an buga wa'annan matakan tsaro tsaf kafin ma su iso kenan. Yanzu a ce Buhari zai shiga ne, ya kake gani? Mai shiri za a buga, sojoji za a zuba a hanya, shine a tsakiyar motar shi, ga motocin sojoji biyu gaba da baya, ta nan da ta nan, bayan an sa wasu a hanya, cikin motar shi ma ga su, ko ya gane shi ya dai kuɓuta. To amma shi ya kala rayukan wasu can, ba ya fito ba ne ya sa ma wasu ba. To kuma kaga rayukan mutane za a ba a zaɓen shugaba sai ya zama mai kiyaye rayukan mutane, kuma ya zamana mai hibzil mal, kiyaye dukiyansu. Yanzu in shugaba ne, ya zai ji da kuɗin shi? In fa kuɗin nan suka zube fa, ba fa yanda za a zaɓe shi. To shi ya kiyaye nashi dukiyan, in dai nashi ne ba zai bari ya wani abu ya faru ba. Yan alert za a musu gargaɗi su ji wannan shugaban ƙasa ne suka ɗaukan mishi wani kuɗi, aka yi wani abu da shi, wai ai shi shugaban ƙasa, aka aiki da shi a makan ƙasa. Na ba a yarda da wannan ba, saboda me? Nashi ne, haƙƙin shi ne wannan, ba wanda zai nema mishi abin shi. An tambaye shi ana buƙatar ne kaza yi, to ba zai yarda da wannan ba. Amma to su mutane an musu wannan, bai bari shi ma ya gargaɗi a nan mutane ba, kar a taɓa su mana mutane. To in za a zaɓi shugaba sai ya cika wannan: kiyaye dukiyar mutane, hibzul aqal, kiyaye hankalin mutane, sannan da kiyaye mutuncin mutum. Yanzu alal misali a wannan lokacin yanzu ya ake cin mutum mutunci, ba da rashin kuɗin nan ba, kai da baka da kaza, kai da baka da kaza, ake a cin maka mutunci. Kuma ana son shugaba ya zama yana kiyaye mutuncin mutane. Sai me? Sai ya san yadda zai samar da tsarin cewa duk wanda bai da sana'a ya zo za a bashi, za a kai shi inda zai koyi sana'a, saboda ka a mishi wannan rashin mutuncin da ake ana a wannan lokacin. Za a ma mutum rashin mutuncin bai da kuɗi ne. Sai kuma kana shugaba sai ka san yadda za ka samar da wata masana'anta da duk wanda bai da sana'a zai zo ya nema sana'a, dinga ya samu nashi wanda ba za a mishi wulakancin nan ba. Dama ba a son haka. Sai ka a samu shugaba wanda aka ga yana yin wa'annan, duk wa'anda yake wa'annan, to ko ga talakawa ko a zaɓe shi, a nuna sai shi. Inda aka yana kiyaye addini na farko kenan. Na biyu, rayukan mutane yana kiyayewa, yana kiyaye dukiyar mutane, yana kiyaye hankalin mutane, yana kiyaye mutuncin mutane, kuma bai tambaya a bashi ba. A to malam, tun da bai tambaya ba ko kuma sai ku ce sai shi. Wanda suka ce su ku ce ba ku ɗin ake so ba, ku dage ba su ba, sai wancan da yake cewa kuma a nace sai shi, domin su aka inda suke lokacin magabata, mutum yana kukan baya so ana sai shi dai, yana a'a shi dai, a'a kai din dai za a ba. Amma yanzu mutum shi ke kukan sai shi, sai shi, ana ba sai shi, sai shi, shi kukan ma sai shi din ne, ba ma yana kukan ba sai shi ba. A wannan lokaci fa kenan kowa kawai shi yake so a zaɓa. Saboda akwai abin da ya fi dacewa, kawo ma Allah al'amarin, in an baka to, ba baka ba wala. Amma ko kuma sai Allah ya taimake ka in dai baka nema ba kenan fa. Domin in mun duba za mu ga waɗannan siffofi da muka ambato siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ma Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. To Allah ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku ne min anfusikum, a cikin ku kun san shi. A me ake nuna maka na farko? In za ku zaɓa shugaba ku san kun san shi, ba can wani bagan ba. Yanzu in ku nan ku ɗan nan Zariya ne ku ko, to sai aka ɗauko muku wani shugaba ko ɗan Zamfara ko kuma ɗan Sokoto ya zo nan yana neman shugabanci, kuma kawai sai shi, kun san shi.
Da wani gari yake? Daga can Katsina yake ko daga wani garin yake? Ba ku sani ba. Ya zo, ba ku san tasowar tun yana ƙarami ba, ba ku san siffofin shi da yake ƙarami ba, amma manzon Allah fa mina an fi sukun ya taso, kun san shi, kun san yarintan shi, wanda manzon Allah ma da yake yawo haka suke ce mishi amin, amintacce, bai ma girma ba kenan. To ka gani, saboda tun tasowan shi an san ɗan garin Makka ne shi, da tasowan shi da yi da duk abin da yi. In manzon Allah ya je garin Madina ne, ai su kuma sun san rayuwan shi, suna jin labarai, kuma in sun zo haka suna gani hakan a bayyane. Yanzu in ƙila wani shugaban ya zo muku nan garin, sai kuka ji dama tun kafin ya zo ana ba ku labarin wane mai suna wane mutumin kirki ne a gari kaza, kuma sai kuka ji kuna so ya zo, kuna so ya zo, ku zaɓe shi, kuna so ya zo, amma ba ku san mutum daga ina yake ba. Can wani baran kila ma ɗan Sokoto ne, ɗan ina ne, ko nan ɗan Zariya ne ko ɗan Sokoto, ya zo yana cewa ku zaɓe shi, kuma kuka zaɓe shi. Ka ku fa ku zo da sharaɗi ba, ku san shugaba farko kenan, min anfusikum, a cikin ku yake, ku san shi kenan. Azizun alaihi ma anittum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, duk abin da zai faru ku na shari yana ki, baya son wannan, sai da za a magance matsalan nan. In akwai waɗanda suke takura muku, kun kawo ƙara, na Allah zai san yadda za a magance su, ko a yaƙaci mutanen da suka takura muku, ko dai a sa waɗanda za su tsaya a bakin garin da duk mutanen da sun za su kore su kuma. Haka dai abin da mutane ba sa so, to ko a zamanin an ga ana so a zaɓi mutum, kafin a zaɓe shi aka ga inda ya ga wani shirin zai faru, in yana da iko, yana da ɗan hannu haka, zai sa ba ya son abin ne ya faru da ku. Shi ne siffan shugaba. To amma yanzu kowane shugaba da kan shi yake, an muku wannan ba ruwan shi, shi dai in kun zaɓe shi dai zai muku komai, a dai zaɓe shi. Dole shi kenan, don kuna nuna mishi muku kaza ba zai yi ba fa, yau na sai an zaɓe shi ne dai, ku kuma in kuke so a muku, to an zaɓe shi yaƙi. To zamana duk abin da zai faru da ku yana ƙin wannan. Harisun alaikum, kuma yana kwaɗayin dukkan ku ku zama mu'minai don ku kuɓuta daga azaban wuta. To amma ka gani, a zaɓi ma shugaba kafiri kiristan, a zaɓi wancan, a zaɓi wancan, wanda shi ba ma ta ku yake ba, ba ma ta addinin kun yake ba, balanta ne ma shi nashi addinin, da dukiyan shi yake, da 'ya'yan shi, da ta kan shi. Haka ko siffan shugaba kuma sai ya zamana duk abin da zai faru da ku baya son wannan, kuma zamana kun san shi, kuma yana kwaɗayin dukan ku zama mu'minai. Bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma yana kwaɗayi, yana tausayi ga mu'minai, dukansu yana musu tausayi. To amma idan shugaba ya zama duk yana da waɗannan siffofin na haƙuri, kun san shi, kun san halin shi tun yana tsohon mutumin kirki, ya taso, wasu suka ce gaskiya su suna son a zaɓuwa ne, wasu suka ce ina ba sa so, su ba su ba shi. A to kai idan suka mishi haka suka juya mishi ba, kai Allah ce faqul hasbi Allah, ka ce Allah ya ishe ni. In wasu ma sun kai adadin waɗanda sun zaɓe ka, suka nuna ba su ba kai ba a akwai faqul hasbi Allah, ka ce Allah ya ishe ka. Shi na dogara Allah subhanahu wata'ala kenan. To kai ka dogara da Allah subhanahu wata'ala. Nan za mu dakata saboda lokaci, da fatan Allah ya saka mu iyamu da alkhairi, Allah ya saka malaman mu da alkhairi, Allah ka jikan kakana shi kalu mai yasin, Allah ƙara mu shi ɗaya kuma bauta tsawon kwana da lafiya. In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mu roƙi ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga shirin masharanta, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya manzon Allah, Allah mu roƙe ka dan matsayi da muƙami na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mu kowa buƙatun shi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu na gida lafiya. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu wa'anda suke asibiti lafiya. Jihar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah na roƙe ka dan manzon Allah, Allah dan manzon Allah, Allah dan manzon Allah. Allah ya tsare mu daga tsotsayi, a saka wa bai jaza'i, talauci, faƙau, kai da shari, makirci, hau kunya da nashi na ban ji ba man gani ba, shirin mutum da aljan zahiri da baɗini.
Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare da shi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jahid Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.